من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, والضلالة مرجوها إلى النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ni'imta mu, ya raya mu a wuni na Juma'a 24 ga watan Jumadal Ula, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imarsa da yarjewansa ya ƙaddara sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ma wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da kariya da zaman lafiya, Allah ya ƙara sanya albarka cikin sana'o'inmu, ya kuma ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin wannan gari da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu ci gaba da karatunmu cikin Alƙur'ani mai girma, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare mu da hutun da ba a shirya masa ba. Sati 3 a jere ba a samun karatu. Na farko, sawun giwa ya taka na raƙumi. Ƙungiya matakin local government ta gayyace mu baki ɗaya don mu halarci wajen wa'azi da gidauniya da za a yi a garin Zaranda, wanda wannan ya sa a wannan sati ba mu samu yin karatu ba. Satin da ya biyo bayan shi kuma wai an ce da lafiya ake komai. Allah ya jarabce mu da mai jinya da ya sa hakan ma ba mu samu dama ba. Satin da ya gabata kuma ba a dai tafsiri ba, amma an samu wani abu madadin shi, shine mun samu muhadara daga Malam Muhammad da ya ziyarce mu daga garin Jos. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Sai yau Allah ya kaddari karatunmu zai ci gaba. Yau din ma akwai wani uzurin, amma dai cikin ikon Allah da mu tattauna da shugabana, abokin aikina da aka ɗora mana wani nauyin aikin a ƙarƙashin district, sai ya ba da daman cewa to hutun ya yi yawa, da haka za a iya haƙura da fita wannan aikin, sai mu sa masa wani rana don yau a samu dai a gabatar da wannan majalisi ɗin. Shi ma muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Insha Allah karatunmu zai ci gaba cikin Suratul Ma'ida. Mun tsaya aya ta 16, insha Allah za mu ci gaba kan aya ta 17. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagoranci, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Allah tabaraka wata'ala ya ce, laƙar kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Shafin bayani aya ta 16.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والله على كل شيء قدير. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم؟ بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa waɗanda suka ce lallai fa Allah shine Almasihu Isa ɗan Maryam, waɗannan mutane Allah ya ce haƙiƙa sun kafirta. Kuma ya ce ka tambaye su, qul fa man yamliku min Allahi shay'a, ka tambaye su waye zai iya mallaka musu wani abu a wajen Allah, kenan ya ba su wani kariya, in arada an yuhlikal masiha ibn Maryam, in Allah ta'ala ya yi nufin ya halakar da shi Almasihu ɗan Maryam ɗin nan, wa ummuhu, da ma ita mahaifiyar tashi, wa man fil ardi jami'a, ba su kaɗai ba, da ma dukkanin wani wanda yake bayan ƙasa. Walillahi mulku samawati wal ard. Allah ta'ala ya ce to mulki fa mallaka na sammai da ƙasai fa nashi ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, ya khluqu ma yasha, shi yake halittan abin da ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah mai iko ne akan dukkan komai. Allah ya ce wa qalatil yahudu wan nasara, yahudu da nasaran nan fa cewa suka yi, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne ƴaƴan Allah kuma mu ne ma masoyan Allah. Allah ya ce to su ma sake faɗa musu, qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, to dan me Allah yake azabtar da ku da zunubanku? Dan haka bal antum basharun mimman khalaq, ku mutane ne cikin abin da Allah ya halitta. Yaghfiru liman yasha, yana yin gafara ga wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, yana kuma azabtar da wanda ya so. Walillahi mulku samawati wal ard wama bainahuma, saboda mulkin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu duka na Allah ne. Wa ilaihil masir, kuma in aka gama rayuwan zuwa gare shi ne makoma take baki ɗaya. Imam Sa'idi, Allah ya ji kansa da rahama, ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda biyu masu albarka ya ce lamma zakara ta'ala akhadha al-mithaq ala ahli al-kitabain, yayin da Allah madaukakin sarki ya ambaci ɗaukan alƙawari mai ƙarfi da yayi akan waɗannan ma'abota littafi, su ne Yahudu da Nasara, wa annahum lam yaqumu bihi, kuma Allah ya bayyana mana cewa su ɗin nan ba su tsaye sun kiyaye wannan alƙawari da aka ɗauka da su ba, bal naqaduhu, bal ma sun warware alƙawarin ne. To zakara aqwalahum shani'a, sai Allah ya ambaci kuma wasu daga cikin miyagun maganganun su marasa kyau, masu abin kyama wanda suka munana. Fa zakara qaulun nasara, sai Allah ya fara ambata mana maganan da su kiristoci suka yi, su ne nasara. Alqaulul ladhi ma qalahu ahadun ghayrahum, irin maganan da ba wani wanda ba su ba cikin al'ummomi da suka taɓa faɗan irin wannan mummunar magana. Bi anna Allah huwa al-masihu ibn Maryam, cewa wai Allah shine Almasihu dan Maryama. Kenan su a furucin bakin su can musu wai Annabi Isa shine ma Allah. Gashi su kansu suna danganta shi zuwa ga me? Zuwa ga uwa, amma kuma suna kiran shi da me? Allah, wanda wannan ma akwai ci bayan tunani a ciki. To kafin a haife shi waye Allah? Tunda yanzu shi kun tabbatar yana da uwa, to waye Allah kafin haihuwansa? Kuma malam ya ce wa wajhu shubhatihim, ta fuskan da suka fake suka samu shubha shine wai annahu wulida min ghairi abin, cewa shi an haife shi ne ba tare da uba ba. Fa ataqadu fihi hadha al-i'tiqad al-batil, sai suka yi i'tiqadi, suka kudurci wannan mummunar aqida cikin sha'aninsa da irin wannan aqida ta barna, ma anna Hawwa'u nadhirahu, tare da kuma in sun ce shi Ya zama Allah ne saboda an haife shi ne da uwa babu uba. Malam ya ce to ai Hawwa'u mai kama da shi ne, khuliqat bila ummin, ita kuma an halicce ta ne ba da uwa ba. Ita jikin Annabi Adam alaihi salam aka yi me aka fitar da halittanta. In shi an same shi da uwa babu uba, to ya da su yi kuma da wacce aka same ta babu uba, ai babu uwa sai uba? Ai namiji ne ma ba a san yana haihuwa ba. To ita ga an gata da uba amma ba uwa, kaga nata ma ai yafi nashi abin mamaki. Dan mace dan an ga ta aihu ai bai daga babu wani dogon tunani har can. Amma namiji kuma yau a ce ga namiji ya haihu, ai kaga akwai abin mamaki. Sai a je ana layin kallon shi. Da haka malam ya ce to ai Hawwa'u ita ma kamar sa ne, domin an halice ta ne ba tare da uwa ba. Sannan kuma duka in ka haɗa guda biyun, da Annabi Isa alaihi salam da ita na Hawwa, wa Adam aula minhu, Annabi Adam kuma yana sama da su, domin shi an halice shi ne bila abin wala ummin, babu uwa babu uba. Malam ya ce to fahala idda'u fihi mal ilahiyya, me ya hana ba su yi kiran, ba su yi da'awan allantaka ga Nana Hawwa'u da Annabi Adam ba? In dai har da su yi da'awan allantaka ga Annabi Isa da aka sami halittansa babu uba, to sai su sake jingina wannan allantakan ga Hawwa'u da Annabi Adam. Kuma na Annabi Adam ya kamata ya zama yana sama da nasu, domin shi babu uwa babu uba, Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya samar da shi. Da haka kamar yadda suka yi wannan da'awa ɗin ga shi Annabi Isa alaihi salam, shine malam ya ce to fa dalla ala anna qawlahum ittiba'i hawan min ghairi burhanin wala shubhatin. Wannan ikirari da suke yi na allantakan Annabi Isa kawai bin san zuciya ne, ba tare da wata hujja ba, kai ko shubha ma babu. Shubha ma bata samu zaman gurbin zama a wannan maganan ba, balle har a ce mutum yana da hujjan da zai yi wannan mummunar magana. Da aka faraddallahu alaihim bi adillatin aqaliyya wadiha, sai Allah madaukakin sarki ya musu raddi, ya ba su amsa da dalili irin na hankali kuma dalili bayyananniya. Faqala, sai ya ce to qul faman yamliku min Allah shay'an. To tunda suna ikirarin shi Allah ne, to waye ya isa ya zo ya iya hana wani abu daga Allah? In arada an yuhlikal Masiha ibn Maryam, in Allah ya nufin ya halakar da shi Annabi Isa da suke cewa shi Allah ne, wa ummuhu, da mahaifiyarsan, wa man fil ardi jami'an, da ma wanda ke bayan ƙasan duka kenan har da su duka. In Allah ya ce zai shafe bayan ƙasan ya zama babu sauran ɗan adam da ke tafiya, waye isa ya iya hana wani mutum ɗaya mutuwa? Kaga amsan shine babu. Fa idza kana al madhkuruna limtina'i indahum yamna'uhum law arada Allahu an yuhlikahum, in dai ya kasance waɗannan mutane da aka ambata ko suke faɗin wannan magana ba su da ikon yin wani hani na hana wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufin ya yi, ko halakar da wanda Allah ya nufin ya halakar da su, wala qudrata lahum ala zalika, ba su da iko akan hakan, dalla ala butulani ilahiyyati man la yamtani'u min al-ihlaki. To wannan ya tabbatar da cewa ashe da'awan allantaka ga wanda ba zai iya hana a halakar da shi ko waninsa ba, to ya zama da'awa ce kawai ta ƙarya. Wala fi quwwatihi shay'un min al-fikak, kuma bai da wani ƙarfin da zai iya warwarewa wanda za a halakar damuwan da yake ciki. Don haka dole ya risna ya yadda shi ma bawan Allah ne. To in ya yadda shi bawan Allah ne, dan me kai yanzu da ka zo ka ce shi ba bawan Allah ba ne? Kamar yadda muka karanta a baya ko, lan yastankifal masihu an yakuna abdan lillah. Annabi Isa alaihi salam bai kyaman a ce shi bawa ne na Allah. To in wanda ake kira shi yana tutiya da cewa shi bawan Allah ne, wanda kalmansa na farko kenan zuwansa duniya ko, qul inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, ya ce abin da ya fara magana da shi kenan cewa shi bawan Allah ne, saboda Allah ta'ala ya san za a samu wanda za su ce shi Allah ne ko dan Allah. Shi yasa da Allah ya tashi bashi daman yayi magana tun a ran da aka haife shi a zanin goyo, Kalmansa ta farko shine tabbatar da me? Ubudiyya ga Allah jalla wa ala. To wannan yake nuna maka irin hujjoji da Nasara Kiristoci suke tafiya da shi akan addinin su, hujja ne kawai na banza. Addini ne da ake yin shi bisa jahilci, ba tare da ilimi ba. Ba wata madogara ta ilimi da suke da shi akan abin da suke gudanar da ibada a kansa, sai kawai tatsuniya da waiwai, amma ba tare da akwai wani madogara da suke da shi na ilimi ba. Shi yasa da yawa tsare-tsarensu na ibada da aka tarar da shi bai da asali, saboda ba wai suna yin shi ne akan littafi ba. Littafin ma da aka zo musu da shi na Injila ɗin, tuntuni dama sun watsar da shi, ya ma ɓace, babu shi, sai ɗan wasu abubuwa da ba za a rasa da wasu suka haddace. Da haka ya zama suna tafiya ne kawai a cikin ruɗu da jahilci. Shi yasa har suke faɗin irin wannan mummunan magana suke jinginawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Malam ya ce min al-adillati anna lillahi wahdahu mulku samawati wal ard. Yana daga cikin dalilai kuma har wa yau da ke ƙaryata abin da suke da'awa na jingina allantaka ga Annabi Isa alaihi salam, shine cewa Allah madaukakin sarki fa shi kadai shine wanda yake da mallakan sammai da ƙasai. Ya tasarrafu fihim bi hikamihi, bi hukumihi alkauni wa shar'i wal jaza'i. Shi yake tasarrufi cikin waɗannan halittu da hikimarsa, kuma tasarrufin sannan cikin hukuncinsa alkauni shine ne yadda ya tsara gudanuwan duniya, ba wanda ya isa ya canza. Yanzu 'yan watanni kaɗan ake ruwan sama, yanzu lokacin damuna ya fita, kaka ta shiga, har ga sanyi na ƙoƙarin kunno kai. Akwai wanda ya isa ya canja wannan tsarin, ya ce yanzu ba za a yi sanyi ba, zafi za a yi yanzu, bazara ne za ta sauka yanzu? Ba wanda ya isa yi wannan abu. Ko kuma yanzu muna dare, akwai wanda ya isa ya ce rana ne za ta dawo yanzu, a dawo wuni yanzu yanzu nan? Ba wanda ya isa yi wannan. Allah madaukakin sarki shi yake tasarrufinsa da hukuncinsa na alkauni, shine abin nan kauniya kenan, yadda Allah ta'ala ya tsara duniya take gudana, yadda ka gan shi haka zaka bar shi, ba wanda ya isa ya canja. Sannan wa shar'i da kuma hukuncin Allah na shari'a. In aka ce hukunci na shari'a, shine abin da Allah ta'ala ya yi dokoki a kai, ya ce a yi kaza, a bar kaza, ba wanda isa kuma ya canza. Yanzu kaga Allah ta'ala ya shar'anta mana in alfijir ya fito za a yi sallan asuba raka'a biyu. Idan rana ta yi zawali za a yi sallan azahar raka'a huɗu. Idan ta daɗa sunkuyawa za a yi sallan la'asar raka'a huɗu. Tana faɗuwa za a yi magariba raka'a uku. Idan shafaƙi ya ɓace za a yi isha raka'a huɗu. Wannan ƙaddara ce shar'iyya, hukunci ne shar'iyya. Yanzu ba wanda ya isa ya zo ya ce sallan asuba raka'a huɗu za a yi, kamar yadda ba wanda ya isa ya ce a'a, sallan asuba a rana ta fito ne za a yi ta, ba wai fitowar alfijir ba. Shi kaɗai yake da hukuncinsa. Shi yasa ma da ya tashi tsara bayyana lokutan sallan, musamman aka turo mala'ika Jibrilu ya sauko ya koyar da manzon sallama sallah da kuma lokutan sallah ɗin, kamar yadda hadisin nan a cikin Muwaɗɗa Malik, na yadda mala'ika Jibril ya sauko ya yi sallah da manzon sallama, ya sake dawowa ya yi sallah da shi, ya ce masa to waɗannan su ne tsakanin lokutan da kaga an yi na jiya da wanda aka yi na yau, su ne lokutan sallah. Manzon sallama shi ma wani mutum ya zo ya masa tambaya akan lokutan sallah, shi ma irin karantar wanda ya masa kenan. To haka abin zai tafi, hukuncin Allah ne na shari'a, ba wanda ya isa ya zo ya canza, ko shi waye. Kamar yadda nassin Qur'ani ya ce wanda ya yi sata ko as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. To wannan hukunci ne na shari'a na Allah, ba wanda ya isa yanzu ya zo ya canza wannan hukuncin ya ce a'a, to yanzu in mutum ya yi sata, tunda an fahimci addinin Musulunci yana buƙatan kuɗi da za a yi da a yaɗa shi a shiga da'awa, a yi kaza, a yi kaza, to yanzu kawai in mutum ya yi sata, maimakon a yanke masa hannu ya ba da miliyan 5. In aka yi wannan an yi zalunci, an yi ɓarna, kuma hukuncin bai yi ba, saboda Allah shi yake da daman, shi ne yake da iko ne ya hukuncinsa, kuma ga yadda ya tsara hukuncin. Wanda ya yi zina bulala, in ya taɓa aure bulala, Da jefewa, ba wani abin da zai canja wannan hukuncin ila qiyamis sa'a. To sai kuma hukuncinsa aljaza'i, hukunci na sakamako. Shi kadai yake iya yin sakamako da abin da ya tsara na sakamako mu mutane a bisa ayyukansu. Ba wanda ya sai zo ya canja sakamako. Ba wanda ya isa yanzu ka yi imani da Allah, imanin ya gaskiya, ka yi ayyuka na ƙwarai, kuma ya ce wai a lahira da a canja maka hukunci daga aljanna zuwa wuta. Ya isa? Ba wanda ya isa. Haka wanda ya kangare kuma ya kafirce, ba wanda ya isa ya canja masa hukunci daga wuta ya mai da shi aljanna. Hukunci ne na sakamako na Allah Maɗaukakin sarki, ya riga ya tsara wa kansa yadda ya ga ya dace da hikimarsa. Kuma haka nan gani nan bari. Zaman lafiyar mutum kawai shine mai sallamawa da miƙa wuya. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu sallamawa zuwa ga hukuncinsa. Mala ya ce wa hum mamlukuna mudabbaruna. Don haka dukkanin waɗannan halittu da ke cikin sammai da ƙasai, su fa abu ne wanda mallakansu ake yi. Wa mai mallakan? Shine Allah. Kuma mudabbaruna, gudanar da su ake yi. Waye mai gudanarwan? Shine Allah. Shi yasa kai da kanka zaka zauna ka tsara wa kanka abin da zaka yi. Amma almudabbir, in ba abin bai dace da shi yadda yake so abin ya gudana ba, sai ya canja maka, ko ba yadda ka iya. Ka tsara dan yi kaza, daga lokaci kaza zan yi kaza, duk kana ganin abin da zai tabbatar maka da yawan abin ka gama tsara shi. In Allah ya ga dama, a cikin abu guda 10 da ka tsara, guda ɗaya ba zai yi ba. Saboda shine wa? Shine almudabbir. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Wannan yana daga cikin babi na tauhidi da ya kamata kullum a rayuwanka ka riƙa kallon shi, kar ka riƙa mantawa da shi. Ba hana ka kai fulanin a rayuwa ba, ana son mutum musulmi ya zama mai tsari, ka riƙa tsara abubuwanka, amma ka sani duk abin da ka tsara fa, wallahi ba wanda zai gudana komai kankantansa sai in ya dace da abin da Allah ta'ala ya kaddar zai faru. In bai dace da haka ba, wallahi tsarin ba zai, duk abin da ka tsaran ba zai gudana ba. Ka yi fulanin ɗin noma, ka yi fulanin ɗin kiwo, ka yi fulanin ɗin kasuwanci, ka yi na karatu, ka yi na aure, ka yi na kaza, ka yi na kaza, duk za ka gama tsare-tsarenka. Amma wanda in ya dace ne da wanda Allah ya tsara maka sai ya gudana. In bai dace ba haka, kana ji kana gani, dole kai zaka sauka daga naka, ba yadda ka iya. Malam ya ce to fa hal yaliqu an yakuna al mamluku abdun faqirun ilahan ma'budan ghaniyan min kulli wajhin? Yanzu zai dace da hankali a ce abin da mallakansa ake yi, shi bawa ne kuma mabukaci ne, kuma a ce wannan abin wai yanzu shi ne abin bauta wanda za a bauta masa, kuma ya zama wadatacce daga ta kowace fuska? Zai yiwu? Ya za a yi a ce bawa wanda mallakansa ake yi mabukaci ne shi kanshi, sannan a ce kuma yanzu ya zama abin bauta da za a bauta masa? To ta ina shi ma ya wadatar da kansa, balle har wani ya zo masa da buƙata? Ai Larabawa sun ce faqid shay la yutihi, wanda bai da abu ai baya kyautansa. Yanzu na dube ka ofisa in ce na baka mota, kai kago ai ka san akwai izgili a ciki. To ni in tuka ni ma mallaki motan mana. Da haka faqidu shay la yutihi, shi ma bawa ne, mabukaci ne a wajen Allah. To dan me kuma zai zama, ta yaya ni zai zama abin bauta? Ai kaga akwai rashin tunani a cikin masu bautan wani Allah. Shi ma yana nema ne a wajen Allah. Shi yasa manzon sallama shi tun da wuri Allah ta'ala ya ce masa ka faɗa fa wa al'ummanka, kai ba a ƙashin kanka, walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhair wa ma masaniyarsu. Ka faɗa musu inda a ce kai ma ka san gaibu, to da duk abin da kake so shi zai same ka, mummuna abu ba zai same ka ba. Amma me aka masa a Ɗa'ifa? Jifa. Aka tara wawayen gari da in iskan gari suka yi ta jifansa, suka masa jini. Kana nufin dan shi annabin Allah ne kawai ya san da a jefe shi sai je garin? Ai da ba zai je garin ba. To bai san gaibu ba. Don haka kowa da ka sani, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutane gaba ɗaya da kowa da kowa, Allah ya ce dukkanin kuma buƙata ne a wajen Allah. Waye mawadacin? Allah ya ce wallahu huwal ghani.
Allah shi kaɗai shine mawadaci. Duk wanda ba Allah ba yana da buƙata. Wani yana son mulki, wani yana son sarauta, wani yana son kuɗi, wani yana son mata, wani yana son haihuwa, wani yana son lafiya, wani yana son kwanciyar hankali, wani yana son tsaro, wani yana son ilimi. Kowa da abin da yake nema. In Allah ya baka wannan, sai ya hana ka wancan. Me yasa ya hana ka wancan? Saboda ka gane kai ɗin nan fa ba kai ne alganiyu ba, kai ma fakiru ne. Don haka sai ya hana ka wani abin da dole ka roƙe shi. In ma baka yadda ka roƙa a gaban jama'a ba, da ka ɓuya ka roƙa. Ba haka ba ne? Dole ne. Don haka kowa mabukaci ne a wajen Allah subhanahu wataala. To ta yaya da a yi bawa wanda ake mallakansa mabukaci kuma a ce wai shi ne abin bauta? Mala ya ce hadha min a'zamil mahal. Wannan yana daga cikin mafi girman abin da kwata-kwata korarre ne, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce mabukaci kuma mawadaci a lokaci guda. Wannan wani irin yare ne? Ya za a yi lissafin ya fita? Mabukaci ne kuma mawadaci ne, ba zai yi ba. Dole mawadaci mawadaci ne, mabukaci mabukaci ne. Malam ya ce wala wajaha listighrabihim li khalqil masihi Isa ibn Maryama min ghairi abin. Da aka babu wata fuska da za su mayar da wai halittan Annabi Isa ba tare da uba bai zama wani bakon abu. Fa inna Allah ya khluqu ma yasha, domin shi Allah yana halittan abin da ya ga dama ne, abin da ya so yake halitta. In sha'a min abin wa ummin, in ya ga dama ya halicci abu da uwa da uba, kasa'ir bani Adam, kamar da sauran 'yan Adamu. Dukkan mun nan kowa ka gan shi da uwa da uba aka haife shi. Ko ka ji an ce wani bai da uba, a ana so a ce maka shi wanda ya yi cikin waye uwarsa ciki aka haife shi ba da aure ba ne. Amma ba wai kawai ta kwanta bacci ne ta tashi ta ce tana da aure ba, a ta tashi ta ganta da ciki ba. Dole akwai wanda ya mata cikin. Da haka duk wanda ka gan shi da uwa da uba aka same shi. Wa in sha'a min abin bila ummin, in Allah ya so sai ya halicci mutum da uba babu uwa, kamar Nana Hawwa. Wa in sha'a min abin bila min ummin bila abin, ko min ummin bila abin, in ya so kuma ya halitta da uwa babu uba kamar shi Annabi Isa alaihi salam. Wa in sha'a min ghairi abin wala ummin, in ya ga dama ya halitta babu uwa babu uba ka Adam alaihi salam. Duk wannan Allah shi yake yin abin da ya ga dama, saboda shi ke mallakan bayin gaba ɗaya. Mala ya ce fa nau'u khaliqatihi ta'ala bi mashi'atihi annafiza allati la yasta'si alaiha shay'un. Da haka waɗannan nau'i na halittan Allah madaukakin sarki halitta ne da yake yin su da mashi'arsa kenan, ganin damansa na gudanar da abubuwa, kuma ba wanda isa fita daga wannan tsarin. Saboda haka ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Shi fa Allah mai iko ne akan dukkan komai. Kar ka taɓa tunanin akwai wani abin da Allah bai da ikon yi. Komai, komai, duk abin da ka sani, babba ko ƙarami, Allah mai iko ne akan sa. Shi yasa sai ta yi wa mutane, ta nuna wa mutane aya, abin da kake ganin yiwuwansa na da wahala sai ya tabbatar da shi. Gwamna na kan kujeran gwamna ya walakanta wani, ya mai da shi malamin makaranta, yana ganin bai isa ya hau kujeransa ba. Ba an yi a Najeriya ba? To amma dan Allah ya nuna shi mai iko ne akan dukkan komai, a wannan tenuwan da ya tashi gamawa kuma suka kara takara da shi wanda yake kan gwamnan da malamin makarantan, ko malamin makarantan ya kada gwamnan, ya kuma zo ya shiga gidan gwamnatin, ya karɓi mulkin a hannunsa. Dan Allah ya nuna shi mai iko ne, ko ba yadda ka iya. Kamar yadda nuna wa Isra'ila, ta yi katangan Gaza da ƙarfe ton 1000 da wani abu, an saka shokin, an sa na'urori, kyamara masu hangen nesa da kusa, da abubuwa masu kama, masu cafke makamai masu linzami da za a iya harbowa, duk an shirya su. Amma sai gashi da lema, wasu na shiga ta ƙasa, wasu na saukowa da lema, aka kuma shiga inda shekara 82 ba a samu wani wanda ba Falastinin da ya isa ya taka wajen ba. Saboda Allah ya nuna shi mai iko ne akan dukan komai. Da haka kada wata ƙasa ta yi tunanin tsaban teknolojinta da iya tsaranta yasa aka gagar kai mata hari. Allah ne bai ga daman wata ƙasan ta kai mata hari ba, amma ran da Allah ya ga daman a kai mata hari, duk abin da ta shirya sai an samu wanda ta raina. Kaga dai yan Hamas yadda aka raina su, ake ganin ba su kai ma a yi magana da su ba, amma su suka yi me? Su suka yi wannan abu da lema kawai, da ga su nan ido da ido ana gani suna sauka.
Kuma suka fasa katangan, kuma suka harba rocket ɗin, kuma ta sauka a ƙasan. Da haka duk abin da bawa ya kaga kake yi, wallahi kawai Allah ya barka ne. Kar ka taɓa tsammanin Allah bai da iko akan yin hukunci akan zaluncinka. Haka kuma duk halin da kaga kake ciki, ga kana biyayya wa Allah amma kana cikin halin kakanika yi, kar ka taɓa tsammanin Allah ba zai iya cire ka ba. A mai yiwa akwai wani tanadin da Allah ya maka, in baka samu wannan matsalan kayi haƙuri a ciki ba, ba za ka kai wannan matakin ba. Don haka manzon sallama ya ce mumini ba zai gushe ba yana haɗuwa da wahala da damuwa da baƙin ciki, har ƙaya da zaka taka ta za ta yi ta samun ka irin waɗannan abubuwan a jikinka da dukiyanka da na kusa da kai. Haka zai ta samun ka, kana haƙuri, kana haƙuri, suna cinye zunubanka. Manzo Allah ce har mutum ya je haɗu da Allah Maɗaukakin sarki wa ma alaihi min khati'atin, babu wani zunubi tare da shi. Duk waɗannan abubuwan sun kwashe zunuban. So Allah da iko ya ɗauke maka wannan matsalan da kake ciki, amma saboda son da yake yi maka ya barka a ciki domin ka samu kankarewan zunubi da ɗaukakan daraja. Da haka in kawai ka san ka yi imani da Allah kuma abin da kake a bisa hujja kake yi, to ka ci gaba da yi. Kada yawan rashin lafiya ya sa ka fara munin zato wa Allah, kada talauci ya sa ka munin zato wa Allah, kada faɗa da mutane suke da kai ya sa ka munin zato wa Allah. Duk ka kwantar da hankalinka. Wannan ba shine ma'aunin da ake gane mutumin da Allah yake so da wanda Allah baya so ba. Ka tabbatu akan gaskiya komai yanayi na tsanani ko ya yake, insha Allahu zaka ci riban wannan abu. Da haka shi Allah mai iko ne akan dukkan komai. Mala ya ce wa min maqalatil yahudu wan nasara, har wa yau da yana daga cikin maganganun yahudu da nasara, anna kullum minhuma idda'a da'awa batila, kowanne daga cikin su yayi ikirari ta ƙarya ta barna, yuzakkuna biha anfusahum, wanda suke tsarkake kawunansu da wannan ikirarin da suke yi. Bi an qala kullum minhuma, shine kowanne daga cikin su ya ce nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, ai mu ne ƴaƴan Allah kuma mu Allah yake so. Yahudawa sun faɗa, su ma Kiristoci sun faɗa cewa su ne wanda Allah yake, su ƴaƴan Allah ne kuma su Allah yake so. Mala ya ce wal Ibnu fi lughatihim huwa al habib, su a yaran su in aka ce ɗa to ana nufin masoyi. Walam yuridun nubuwata al haqiqiyya, ba suna nufin ay banuwatul haqiqiyya, ba suna nufin ƴaƴa ne na haƙiƙa ba, a'a suna nufin masoya. Fa inna hadha laysa min madhhabihim illa mazhabun nasara fil masihi. Irin wannan cewa su ƴaƴan Allah ne a cikin addinin nasara ne aka sami irin wannan, amma babu a ne Yahudawa. Amma wannan da a wanda suka yi suna nufin su ne wanda Allah yake so. To amma dai duk da hakan Allah madaukakin sarki ya mayar musu da raddi dukkan su, da su Yahudawan da nasaran, a yayin da suka yi faɗi maganan da ba su da hujja. Da haka Allah ya ce to ka faɗa musu falima yu'adhibukum bi dhunubikum, in dai ku ne wanda Allah yake so, to dan me kuma yake azabtar da ku da zunuban da kuke aikatawa? Falau kuntum ahbabahu ma azabakum, inda ku ne ku masoyansa ne da ba zai azabtar da ku ba. Ya da ai masoyi wahalar da masoyinsa? Ai ba zai yi ba, ba zai yi ba. Likaunillaha la yuhibbu illa man qama bi maradihi, saboda shi Allah ta'ala bai son wani sai mutumin da ya tsayu akan neman yardansa. Da haka duk wanda yake so ya sami yardan Allah, to abin da zai mai da hankali kawai shine wasu ayyuka ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yarda da su, wasu ayyuka ne manzon sallama ya ce Allah ya yarda da wannan aikin, to ka kama su kawai. Baka jiran wani ya baka tazkiya cewa Allah ya yarda kai ko yana son ka. In dai ka riƙe waɗannan ayyukan, to kai ka samu original tazkiya, ingantaccen identification cewa kai wanda Allah yake so ne. Kuma mafi girma abin da Allah ya fi so shine ne a kaɗaita shi cikin ibada, kuma abin da ya farlanta. Daga nan sai ka ɗora da sauran abubuwan da suke taimaka ma wannan. Kuma dama su ne ayyuka na imani. Shi yasa dama aka ce imani yazidu wa yanqus, ko kamar yadda an yi ta karantawa a nan a majalisin ranar Talata da ake ko na aqida. Imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Don haka duk wanda yake so Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi, ya faɗa cikin wanda Allah yake son su, To yayi iya ƙoƙarinsa na farko ya tsayo akan aƙida ingantacciya. Na biyu, ya kiyaye abin da Allah ya farlanta masa. Na uku, ya yi ƙoƙari cikin abin da yake na nafilfili ya samu abin da ya ƙara akan wannan, shi kenan ya wuce wajen. Kuma ya zama waliyi fa kenan. Domin ita kanta walittaka, abin da take ba wa mutum walittaka kenan, kiyaye dokan Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Me sifan su? Wani ta'arifi Allah ya ba su? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Shikenan iyakacin abin da ke sa ka zama waliyi, imani da takawa. Duk wanda ya zama mai imani mai takawa, wallahi waliyin Allah ne. Kuma in akwai wanda kake hasashen shi mutum ne mai imani da gaske, mai takawa ne, ka gwada faɗa da shi ka gani, ka ɗan jarraba kaɗan, ka ga abin mamaki. Wallahi duk abin da kake gadara da shi sai ya zama maka fitina. Haka Allah zai kace-kace da kai, saboda ba a faɗa da waliyin Allah. Shi yasa duk mutumin da ka karanci rayuwar shi, kaga wannan bawan Allah fa abin da ya sa a gabansa shine kiyaye haƙoƙin Allah, ya tsayo akan imani. Abin da ya sa a gaban shi shine me Allah ya ce a yi, me ya hana, a iya nan ya tsaya. To wallahi ka kiyaye shi. In kuka haɗu da shi, salaman salaman, eh, ku rabu lafiya. Amma kana kuskura ka shiga huruminsa, ba sai ya maka addu'a ba, ko bai ce Allah ya saka masa ba, kar ya ce komai a kanka, kawai ka shirya faɗa da shi, ya sani ko bai sani ba, wallahi ka ga yadda Allah zai daidaita ka. Kuma kai ma in kana so ba sai ka kare wa kanka faɗa ba, to abin da za ka yi kenan. Kar ka tsaya kana ta neman wane ya zo ya taimake ka, wane wane, ka haɗa clique, da ka ba wa kanka wahala ne. Wannan clique ɗin ba abin da za su maka, taron banza ne. Waye clique ɗinka? Me da ka dogara? Shine kawai ka tsaya akan imani da kiyaye dokan Allah, shikenan magana ya ƙare. Kai Allah dai turo maka mala'iku, su ne masu tare maka faɗa. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, hadisul qudusi. Duk wanda ya ce zai faɗa da waliyi na, Allah ya ce to na shelanta masa ya fito mu yaki. To wannan abin da mu riƙe shi, da mun ga yadda Allah zai sanya mana taimako a cikin al'ummarmu. Kana kasuwanci, ka yi kasuwancinka hankalinka a kwance, wala ba wanda zai ga bayanka. Shugabanci Allah ya baka, sarauta ne, mulki ne, wani iri ne, wallahi ka yi imani da Allah, imani na gaskiya, ka tsara dokan Allah, ba wanda zai iya faɗa da kai akan wannan kujeran da kake. Duk abin da aka je aka taru aka shirya aka yi gungu, wala ba za a je ko ina ba. Haka duk harkokinka da kake, in dai har ka tsayo akan wannan, to Allah shi madaukakin sarki shine wanda zai zamo mai kare maka faɗa. Wanda ya ce zai faɗa da kai, to kamar ya ce zai faɗa da Allah ne. To kagan aka yi wannan, duk wani miyagun abubuwa da ake shirya wa mutane za a samu sauƙin su makura, domin wanda za su shiryan ai mutane ne, in sun gama shiryawa shi kai kuma Allah ne zai baka kariya akai. Allah madaukakin sarki ba mu ikon yin imani na gaskiya. Da haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa shi fa wanda yake so su ne mutanen da suka tsayu akan ayyukan da suke samar da yardan Allah. Da haka bal antum basharun mimman khalaqa, ku Yahudu da Nasara da kuke wannan da'awa ta ƙarya, ku mutane ne cikin abin da Allah ya halitta. Tajri alaikum ahkamul adli wal fadl. Da haka hukunce hukuncen Allah madaukakin sarki na adalci da falala, yadda yake gudana akan kowa haka yake gudana akan ku. In an ce adalci shine abin da kai a maka, shine abin da za a yi wa 'yan wuta. In an ce falala shine ka samu ƙari, wannan kuma shine ga mutanen kirki. Shi mutumin duk wanda ya saba wa Allah ya yi aikin wuta, Allah ta'ala zai shigar da shi wuta ne da adalcin Allah. Wanda ya wa Allah biyayya, shi kuma Allah ta'ala zai shigar da shi aljanna ne da falalarsa. Domin Allah ya riga ya faɗa mana ko, ya ce ku yi aiki, amma ku sani ba wani mutum ɗaya daga cikinku wanda zai shiga aljanna da aikinsa, sai dai da falalar Allah. Sahabbai suka ce, manzo Allah, yanzu kai ma har kai ba za ka shiga aljanna da aikinka ba? Ya ce ko ni, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Da haka duk wanda ya tafi aljanna ya tafi ne da me? Da falalan Allah. Duk wanda ya tafi wuta ya tafi ne da adalcin Allah. Abin da ya zaɓa kenan aka masa adalci. Shi yasa idan Ko ciniki ake, sai ka ji mutum ya ce kamun adalci. A to in adalci ne, yadda kuɗin abin yake haka da ka biya, ba ragin ko kobo. Sai dai ka ce a mun ihsani. To in kana son a maka ihsani, to in abin 1000 ne, he baka 900 ko 800. Amma adalci kake so, ko kuma wani ne ya zo ya mugun, ya yi wrong driving, ya ba mu wani barna, sai ya yana cewa a masa adalci. A to adalci shine ka biya. Amma ka roƙe shi rangwamansa. To rangwamansa ka roƙa, ya iya cewa to mu raba asara, ko kuma ka biya kashi 2 bisa 3, ko kuma je kana yafe maka. Ina fata an fahimta. To duk lokacin da zaka roƙi Allah, ka roƙe shi falala. Was'alullaha min fadlihi. Shi Allah ana roƙonsa falalansa ne. Idan Allah ta'ala ya kwarara maka falalansa, to ka tsira, ka haure. Allah ta'ala ya lulluɓe mu da falalarsa. Da haka yadda kowane mutum, kowane kabila ne shi, ko yaya ne shi, ko mutumin mabiyin wani annabi ne, hukuncin da yake gudana a kansa na adalci da falala, to haka nan Yahudu da Nasara su ma haka nan hukuncin adalci da falalan Allah take kansu. Wanda ya dawo ya zama musulmin kirki ya samu falalan Allah, wanda ya ƙi, adalcin Allah ta hau kansa, Allah ya jefa shi wutan jahannama. Da haka yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Allah yana gafara ga wanda ya so kuma yana azabtar da wanda ya so. Idza atau bi asbabil maghfirati aw asbabil azabi, idan mutane suka zo suka zakewa sabuba na samun gafara, to Allah zai gafarta musu. Yana daga cikin sababin neman gafaran Allah shine kada mutum ya dawwama akan laifi. Idan akwai wani aikin laifi da Allah ya jarabci mutum yana yi, to kar ya yadda ya dauge akan wannan, ya iya ƙoƙarin sa ya rabu da wannan aikin laifin. Yana daga cikin ababuwan da suke samar wa mutum da gafara cikin sauƙi shine kada ka kuskura laifin da kake wani ya sani. In Allah ya jarabce ka akwai wani saban Allah da kake yi, to kar ka yadda ka bari wani ya sani, saboda Allah baya son masu bayyana laifi. Kar ka dawwama kuma me, kada ka kuskura ka bari a san laifin da kake yi. Yana daga cikin sabuban da suke sa mutum ya samu gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ko kuma in mutum ya zakewa sabuba na azaba, shine ya riƙa yin laifi yana bayyana laifin har ma wani ya koya daga gare shi. Kamar yadda ɗazu maganar da na yi, abin akwai abin tausayi. Yaro matashi ɗan ƙanƙani da bai wuce shekara ɗan 20 ko da ɗan wani abu, ka je ka kama luwaɗi, a cewa har kana da mutanen da kake harka da su a jihohi daban-daban, Zamfara ne, Sokoto ne, Kaduna ne, Abuja ne, Adamawa ne, ina ne, ina ne, kuma ka zama mai tura yara, ka ɗauki hoton yaro a yi bayani, a daidaita, a hadda numban waya da komai. Haka fa yana nan fa a yanan gizo. Wani abin da nake faɗa muku ni na gani ne, don wanda suka fahimci abin, suka bibiya, suka tabbatar da abin, sun zo sun nuna min, na gani. Sannan ni kaina na hau wannan, na shiga wannan, na yi searching ɗin wannan shafin na wanda suke faɗa da 'yan luwaɗin, shine makabartan 'yan bil ɗin. Na bibiya, na ga waɗanda aka sanya hotunansu, wanda aka yi bincike aka gano suna yi. Sannan wasu na yi searching, na bibiyi account ɗinsu, na ga irin yadda suka riƙa yin abubuwan. Abin yadda ya tabbata, na tabbatar da abin. Su ma yadda suka tabbatar da abin kafin suka same ni suka ce min, kaji kaga ga abin da yake faruwa. Ni ma na bibiya, na kuma tabbatar da wannan abin da yake faruwa. To kaga a ce mutum kana aikin laifi irin wannan mummunan barna, wanda al'umma ta Annabi Lut alaihi salam iya zunubinta kenan, Allah ya kifar da garin ya juye, kuma har gobe ko jirgi bai iya bi ta saitin wajen, ko tsuntsu bai isa ba saitin wajen ba, har yanzu azaba ne take sauka a wannan wajen. A ce kai kana ɗan musulmi ka mai da wannan sana'a, har ma kana gayyatan wasu, kana saka su a cikin wannan abin, mutum ya zama dillali na sharri. Wani irin fitina ne wannan? Wani irin fitina ne wannan? Abin da ka ji kyama da takaici da bakin ciki in ka shiga ka ga irin maganganun da ake a cikin abin nan ɗinsu, in ka bibi account ɗinsu ka ga maganganun da yadda ake yin abin, bakin ciki da takaici. Kai ba hukuma ba, balle ka kama su duka hukunta su. Iyakaci naka kawai tunatarwa.
Da wa'azi da tsoratarwa. Don Allah matasan mu a ji tsoron Allah, a yi taka tsantsan da wannan yanayi. Talauci ba komai ba ne in kai haƙuri. Wanda suka fi mu alkhairi sun rayu a yanayin da ya fi namu tsananin wahala. Me ya rage musu darajarsu? Kai ba ma sahabbai ba, mu kanmu a zamanin mu a yau mun tashi mun rayu mun ga mutanen da suka rayu a yanayin da talakan yanzu kamar mai jin daɗi ne a wancan lokacin. Amma sun yi haƙuri, ba su yadda su yi ƙarya ba, ba su yadda su yi ha'inci ba, ba su yadda su ɗauki kayan wani ba, ba su yadda su ƙasƙantar da kansu zubar da mutuncinsu akan abin duniya ba. Za ka ga mutum mai ƙima ya tsare mutuncinsa, amma bai wuce riga ɗaya yake da ita ba. So nawa a garin nan da wayenmu da aka ga limami ya zo zai yi sallan juma'a, rigan shi an kama nan, an tara nan, an tara nan, an ɗinki. Me ya rage masa kimansa? Ya faɗa aikin barna don saboda shi kar a ce shi talaka ne yana limanci. Sau nawa da a je sallan idi kaga mutane a filin idi da riga da faci, ya rage musu wani abu? Kuma wallahi yawanci a yanzu albarkacin iyayenmu muke ci da suka yi haƙuri da wannan rayuwa, suka yi haƙuri suka bi Allah suka zauna da talaucin, sai muka zo muke cin riban haƙurin da suka yi. Allah ya share musu hawaye da wannan. A cikin matasan garin nan ma wadata wanda ake ganin suna da hali suna da wadata, wallahi akwai wanda da ka sa akwai wani wasan banza da ake na yara, wai alkanza alkanza. To in ana so a kawo waye fi talauci a garin nan, in ana alkanza alkanza, to in ka ce baban shi, ka ambato baban shi ka ci. Saboda tsaban yanayin hali da yake ciki na kuncin rayuwa. Amma wannan abin fa bai sa ya je yana roƙo ba, bai sa ya zubar da mutuncinsa ba. Haka zai tafi gona rani da damuna ya je yana neman rufe abin da zai rufa wa kansa asiri. Kuma shi yaron nashi da yanzu yake cikin halin rufin asirin da wadatan, haka yake bin sa su tafi su je gonan, yana fama da wahala. Yanzu da mahaifinsa ya haƙuri a wannan halin, shi kuma ya bi uban ya masa biyayya, bai canja uba ba. Saboda a yanzu akwai wanda ba sa so a danganta su da iyayensa, saboda yana ganin ubansa yana da wani tawaya na halitta, miskini ne ko talaka ne, da haka baya so a jingina shi da ubansa. Kuma duk mutumin da ya yi ikirarin wani uba da ba ubansa ba, ya san uban nashi yayi da awon wani ne ubansa ba uban shi ba, saboda ya raina shi, ko kanshin aljanna ba zai ji ba. To amma shi kaga duk yayi haƙuri da wannan, ya bi mahaifinsa a haka. Yanzu gashi Allah ya share masa hawaye, ya samu wadatan, kuma yakan yi ayyukan alkhairi da sunan Allah ya kai wa mahaifinsa ladan. Bai shirye ban haƙuri ba. To me yasa mu yanzu da mu daga hankali, abokinka ya sai wayan 300,000, kai ma sai ka saye ta? Bayan Allah ya ce ba su ɗori rizqa liman ya sha wa ya qadir, dan me da ka ce kai ka shimfiɗa wa kanka? Wallahi wahala zaka sha. Duk mutumin da ya ce zai yi miƙa ta wuce mayafinsa, billahi allazi sanyi akan shi zai ƙari. Baki da gashin wance ki ce da ki kitsan wance, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Da haka mu yi haƙuri da halin da muke ciki. Kullum kawai was'alullahi min fadlihi, kullum kawai ka roki Allah falalansa, kuma ka yi kyakkyawan zato wa Allah. Ana inda zanni abdi bi. In kai wannan wala da ka samu sauƙin rayuwa. Shi yasa akwai wata khutuba da Sheikh Saud Shuraim hafizahullahu ta'ala yayi. Wannan khutuba ce mai tsada, wallahi ta kai a rubuta ta ruwan zinare. In kana so ka samu tsantsan aƙida da yaya rayuwa take, menene jin daɗin a rayuwa, menene abin da kuma mutane ruɗuwa suke da shi ba jin daɗi ba, wallahi ka saurari wannan huɗubar. Akwai lokacin da wani gidan TV Kausain sun daɗe suna maimaita wannan huɗubar, sun daɗe suna maimaita ta, saboda shi dama abin da ya karanta kenan aƙida ne, malamin aƙida ne shi, abin da ya karatu a kai kenan aƙida. In ka saurari huɗuban nan kai nazarin abin da yake ciki, wallahi za ka samu nutsuwa a rayuwarka, nutsuwa fa sosai fiye da yadda kake tsammani. Matukar ka saurara ka fahimta, wallahi za ka fahimci hakikanin rayuwa.
Kuma da ka samar wa kanka hutu, da ka samu kwanciyar hankali, har sai mutane sun yi tsammanin kayi wani tsuntuwa ne, kuma ba komai. Kai ɗin da yadda kake haka kake, inda ka samu bambancin kawai zuciyanka ne ta canza. Allah ya kawo maka warakan zuciya, sai ka samu sauƙin rayuwa. Ba yadda za a kai ma wani hasada, ba za ka yi ƙyashin wani ba, ba za ka ɗaga wa kanka hankali sai ka mallaki kaza, sai ka mallaki kaza ba, domin ba a nan rahat ake samun rahatul bal ba. Ana samu ne cikin kiyaye dokan Allah. Kuma mu lizumci karanta Alƙur'ani, yana daga cikin manya-manyan abin da yake kawo mutum nutsuwa. Shi yasa kaga da arne da musulmin da bai fahimci addini ba, shi ya shiga damuwa sai dai ya sha kayan maye. Amma yana cikin rahamar da Allah ya mana shine idan ka shiga damuwa, ka san mafita shine ka koma ga Allah. Idza kunta fi hammin wa gammin wa kurbatin faqra kitaballahi tanju min alham. In ka kasance cikin damuwa da baƙin ciki da kunci, malam ya ce maka ka karanta littafin Allah. Kana karantawa zai gusar maka da wannan damuwa da baƙin ciki. Yanzu yanzu da ka ji abin kamar ba a yi ba, saboda ka kusanciwa dama wanda yake azizi ta damuwan ai shedan ne. Domin in damuwa ya maka yawa, ba za ka tsaya ka bautawa Allah ba. To ka karanta Qur'ani sai ka samu waraka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu da ayyuka na alkhairi. Da haka in mutum ya zakewa sabuba na azaba, to lallai tabbas hukunci na azaba dai sauka akan shi. Walillahi mulku samawati wal ard, mulki na sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, dukansu na Allah ne. Wa ilaihil masir, kuma duk wannan rayuwar da muke yi, makoma zuwa gare shi za mu koma. Ay fa ayyu shay'in khassakum bi hadhihi al-fadila, to wani abu ne ya keɓe ku Yahuda da Nasara da wannan falalan da kuke ikirari wa kanku? Wa antum min jumlatil mamalik, bayan kuma kuna cikin abin da mallakansa aka yi. Wa min jumlati man yarji'u ila Allah fi daril akhirah, kuma kuna cikin halittun da gaba ɗaya za ku koma zuwa ga Allah a gidan lahira. Fa yujazikum bi a'malikum, kuma zai muku sakamako ne da ayyukanku. To ina kuka samo cewa ku ne wanda Allah yake so? Har ma a wani wajen suka yi ƙarya ko lan tamassana nar illa ayyaman ma'duda. Bayan sun ce su wanda Allah yake so ne, ba zai musu azaba ba, sai suka ce to in ma har za a musu azaban, to sai dai waɗansu kwanaki ƙidayayyu. Wasu kwanaki ne? Malaman tafsiri sun tattauna a kansu. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce su ne adadin kwanakin da suka yi bautan ɗan maraƙi. Sun ce ko da a musu azaba, sai dai na iya wannan kwanakin da suka yi na bautan ɗan maraƙi. Wasu malaman kuma suka ce a adadin shekarun da suka yi na ɗimuwa, wanda za mu karanta a gaba a ayoyin da suke biye a cikin wannan sura, da dai abubuwan da suka riƙa rayawa na ƙarya, wanda su kansu sun tabbatar abin da suke faɗa ɗin ba gaskiya ba ne. Sai Allah ta'ala ya ce:
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا، يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير، فقد جاءكم بشير ونذير، والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce: ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka ba wa littafi, Yahudu da Nasara kenan, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzanmu ya zo muku, yubayyinu lakum ala fatratin minar rusul, yana yi muku bayani a bisa wani lokaci na tsananin buƙatan manzanci, an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. An turo muku shi a wannan lokacin ne saboda kar ku je lahira ku fake da cewa mai albishir bai zo muku ba, ballantana mai gargaɗi. Da haka faqad ja'akum bashirun wa nadhir, mai bishara ya zo muku da gargaɗi. Wallahu ala kulli shay'in qadir, shi kuma Allah mai iko ne akan dukkan komai. Malam ya ce da uta baraka wa ta'ala ahlal kitabi, Allah madaukakin sarki yana kirayan ahlal kitabi bi sababi ma manna alaihim min kitabihi, saboda abin da Allah madaukakin sarki ya musu baiwa da shi na littafinsa.
An yu'minu bi rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akan su yi imani da manzansa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa yashkurullaha ta'ala, sannan su yi godiya wa Allah madaukakin sarki, allazi arsalahu ilaihim, wanda shine ya aiko Annabi Muhammad sallama zuwa gare su, ala hin, a bisa wani lokaci. Wani irin lokaci ne? Shine na fatratin minar rusul, a lokacin da aka samu yankewar manzanci, ya zama akwai tsananin bukatan manzo da zai zo ya jaddada addinin Allah maɗaukakin sarki, wa shiddati hajatin ilaihi, ga kuma tsananin buƙata na dama zuwa ga samun wani ɗan aikan da zai zo ya karantar da mutane ingantaccen addini. Mala ya ce wa hadha mimma yad'u ila al-imani bihi, wanda wannan yana daga cikin abin da yake jan hankali zuwa ga imani da manzan, domin ya zo ne a lokacin da ake tsananin bukatansa. Kamar yadda Imam Ibn Kasir rahmatullahi alaihi ya kawo cikin tafsirinsa, shine an samu tazaran shekaru tsakanin Annabi Isa alaihi salam, ɗauke shi da Allah ta'ala ya yi, da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Malam ya kawo ruwaya da maganganu na malaman tafsiri da yawa akan shekara nawa ne tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ya kawo maganganu masu yawa, amma maganganun da shi kansa malam ya rinjayar su ne waɗanda suka tafi akan tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad shine shekara 600. Ina fata an fahimta. Akwai wanda su kuma suka ce shekara 620, kuma kowanne maganin suna da ƙarfi. Sai Imam Ibn Kasir sai ya haɗa waɗannan maganganun guda biyu, sauran kan duk ya ajiye su. Ya ce waɗannan su ne daidai kuma babu cin karo da juna. Ina fata an fahimta. Da wanda suka ce shekara 600 da waɗanda suka ce shekara 620 duk magana ɗaya ne. Waɗancan sun yi lissafi ne da tafiya na rana, lissafin tafiyan ƙirgen shekaru da tafiyar rana ya bambanta da na tafiyan wata. Masu lissafi da shamsiya, duk inda aka samu shekara 30 to za a samu ƙarin shekara ɗaya in an koma an yi lissafi da na kamariya. Shi yasa yanzu Gregorian calendar su suna lissafi ne da tafiyar rana, wancan da na wata. Shi yasa yanzu in dai ka kai shekara 30, aka ce maka an haife ka shekara kaza kaza a Gregorian calendar, to da za ka samu wata gyatuma ko wani dattijo da ya san aihuwanka ya faɗi lokacin da aka haife ka, ka bi lissafin shekarun, sai ka samu ƙarin shekara ɗaya. Na fata an fahimta. Da haka kenan kaga kowane shekara 300 da a samu ƙarin shekara nawa? Shekara 10 har da 'yan wasu watanni. Da haka shi yasa waɗancan su sun ɗauki lissafi ne na tafiyar rana shamsiyya, sai suka ce shekara 600. Waɗannan kuma sun tafi ne akan lissafi na kamariya, sai suka ce shekara 620. Shi yasa Imam Ibn Kasir ya ce to waɗannan in ka haɗa su biyu duk maganan guda ɗaya ne, kuma ita ce maganan da tafi inganci. Ina fata an fahimta. To kaga ai tazaran da yawa a yi shekara a irin da yadda ɗazu muka faɗa, su littafin su tuntuni ya ɓata. Aka samu wani izidwa ne, Bulus ko? Eh, Bulus ya zo ya rubuta musu ƙarerayi a matsayin shine littafin Injila, saboda su ba su haddace shi ba, ba su tsaya sun yi haddan shi kamar yadda Yahudawa suka yi haddan Attaura ba. Domin cikin Yahudawa ne an samu malamai fiye da yadda aka samu a Nasara. Su Yahudawa an samu wanda suka haddace Attaura suka iya rubuta ta. Su kuma waɗannan ba a samu wanda suka tsaya suka yi karatun suka haddace Injilan suka iya rubuta ta ba. Da haka lokacin da aka salwantar da ita, sai ya zama kawai abin da Bulus ya zo ya zana musu kawai sun ɗauka shi ne Injila. Shi yasa ya zama cikin ƙanƙanin lokaci sun ɓace. Shi yasa ai kaga ko zuwan manzalar sallama, yawancin ana maganan malamai a cikin Ahlul kitabi sai dai ka ji an ambaci me a Yahudawa irin su Abdullahi ibn Salam. Amma mutum nawa kaji an taɓa ba ana karanta tarihi kaji an ce ga wani Kirista ne malami ne a zamanin manzalar sallama? Har aka je su yawanci babu su, babu su, ba su yi karatun ba, kuma littafin ya salwanta, aka kirkiro ƙarerayi kawai aka saka. Ina fata an fahimta. To lokaci ne wanda ya zama tsananin buƙatan samun manzanci ya kai makura, saboda mutane da yawa wasu sun jirkita addini a wannan lokacin da aka ɗauka ya yi tsaho, sun jirkita addini har aka samu Ibn Luhai wanda ya je ya Ya je ga gumaka ya siyo ya kawo yankin Jaziratul Arab wanda da babu gumaka, aka kama bauta. Amma su da garin Makka addini suke akan addinin Annabi Ibrahim, saboda yayi anan ya zauna, yayi ya zauna a nan, ɗansa Annabi Ismail yayi da haka wannan addinin shi ake kai. Ko manzon sallama shi ma lokacin tashinsa wannan addinin yake yi. To amma aka samu wani tun a jahiliyan ya je ɗauko gumaka ya kawo, ya sa suka fara bautan gumaka. To a wannan lokaci na tsananin buƙatan manzanci, sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda kada su Yahudu da Nasara na wancan lokaci su ce ai addinin da suke yi da suka jirkita gaskiyan, ai babu wani mai gargaɗi ko mai bishara da ya zo ya ce musu kun fa canja addini. To sai Allah ya turo dan a yanke musu hanzari. Wa annahu yubayyinu lahum jami'al matalib ilahiyya, kuma shi wannan annabi da ya zo yana musu bayani na dukkanin abin da ake buƙata dangane da haƙƙin Allah, wal ahkamu shar'iyya, da kuma hukunce-hukunce na shari'a. Wa qad qata Allahu bidhalika hujjatahum, da haka Allah ta'ala ya yanke musu hujja da wannan, li Allah ya qulu, dan kada ma su ce ma ja'ana min bashirin wala nadir. Kada su ce to ai mu matsalan shine ba wani wanda aka turo mana mai bishara da gargaɗi. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir, da haka mai bishara da gargaɗi ya zo muku, yubashshiru bithawab al-ajil wal ajil, yana muku bishara da samun lada na yanzu da na nan gaba. Na yanzu shine da ka samu kyakkyawar rayuwa a duniya, na nan gaba shine in ka bar duniya da ka tafi aljanna. Wa bil a'mali al mujiba li dhalika, kuma yana bayyana muku ayyukan da suke samarwa mutum da ladan duniya da lahira. Wa sifatil amilina biha, da kuma sifan mutanen da suke yin aiki da waɗannan ayyukan da suke samar da riban duniya da lahira. Wa yunziru bil iqab al ajil wal ajil, sannan yana yin gargaɗi game da uquba ta yanzu da wanda za ta jira mutum bayan mutuwa. Wa bil a'malil mujiba lidhalika, kuma yana yin gargaɗi, yana yin bayani game da ayyukan da za su sabbaba wa mutum wannan azaba ta duniya da lahira. Wa sifatil amilina biha, da kuma meye sifan mutanen da suke yin aikin da za su fada cikin azaban Allah na duniya da lahira. Duk wannan manzon sallama ya zo ya bayyana mana cikin ayoyin Alkur'ani da hadisansa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah madaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komai. Da haka in qadatil ashiya'u taw'an wa iz'anan li qudratihi, abubuwa gaba ɗaya sun sallama, sun miƙa wuya gaba ɗaya ta hanyar da'a da kuma rusunawa ga kaddaransa. Fala yasta'si alaihi shay'un minha, ba wani abin da isa ya saba wa Allah wajen abin da ya kaddara. Wa min qudratihi, yana daga cikin ikonsa shine an arsala rusul, ya zamo ya aika manzanni, wa anzala kutub, ya saukar da littattafai, wa annahu yuthibu man ata'ahum wa yu'aqibu man asahum, kuma shi Allah zai ba da lada ko kuma yana ba da lada ɗin ga duk mutumin da ya yi ma waɗannan manzanni da'a, sannan kuma yana ba da laifi na zunubi, kuma zai yi uquba akan wannan zunubin ga dukkanin mutumin da ya saba musu. Allah ta'ala ya kare mu daga sabawa tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ta'ala ya dora ma akan tafarki ingantacciya. Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya, ya fahimtar da mu ita, ya ba mu ikon tsayuwa a kanta. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya bayyana mana da ƙarya mu gane ta, ya kuma ba mu ikon guje mata. Na roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin rayuwarmu, ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ƙara albarka ma wannan ƙasa tamu. Waɗannan kafirai da muke zaune da su a wannan ƙasa suke ta tsokana, suna ta tsokana, suna so sai sun kawo fitina da tashin hankali. Ya Allah, muna roƙonka Allah ta'ala ka azurta mu da jajircewa da jara'a da bin kadin hakkin ‘yan uwanmu a duk lokacin da aka tauye musu. Allah Maɗaukakin sarki, ka cire mana tsoro da raki da tsananin son duniya wajen kare hakkin ‘yan uwanmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki shugabanninmu wajen tsayuwa tsayin daka don ganin sun riƙa bin hakkin mabiyansu akan abin da ake tauye musu. Domin lalle lalle wannan abu da ya faru, abin har ba daɗin faɗa. Wannan abu da ya faru na jihar Kaduna, a ƙarshen binciken da aka yi tabbatar Ya tabbata dai wannan abu da gangan aka yi shi, ba kuskure ba ne. Ba kuskure ba ne, ganganci ne wannan abin da aka yi shi. Wannan shine abin da bincike ya tabbatar. Domin da jefa bom na farko da jefa bom na biyu ba a lokaci guda aka yi ba. Sannan kuma masana jirgi da sarrafa jirgin yaƙi sun tabbatar da in har jirgi ya ga ya control ɗin shi ne ya ƙwace, to babu dama ya tafi ya je kuma ya dawo ya sauka a inda yake so ya sauka a cikin kwanciyar hankali, sai dai ya faɗi. Amma duk wannan abin bai faru ba. Lafiya ƙalau ya tafi, ya jefa bom na farko, ya je zaga, ya dawo, ya jefa na biyu, kuma ya koma ya sauka lafiya ƙalau. Kaga magana a ce kuskure wannan ne, wannan babu shi. To abin akwai baƙin ciki, akwai kuma abin takaici a ciki. A gari, a ƙasa irin ta Najeriya wanda musulmi suke da rinjaye, har ma aka gwada ƙarfi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a zaɓen da ya gabata, musulunci ya rinjaye kafirci, kuma a ce tsakani da Allah kuma musulmi abin da ya riƙa faruwa da su kenan a wannan gwamnatin da ake yi. A zo a yanki na musulmi a jefa bom a kashe sama da mutum 100, a raunata wasu, kuma abin baƙin ciki da takaici. Akwai wanda ya je asibitin da aka yi mutanen nan, in ka gani da azubar da su a ƙasa, kwana 2 an shiga na uku, ba wani kyakkyawan kulawa. Wannan abin bai yi daɗi ba, kuma wallahi neman tsokana ne. Amma abin da ya kamata shine su shugabanninmu da manyanmu lallai lallai su zauna da shugabannin ƙasan da masu ruwa da tsaki. Lallai lallai fa a dawo cikin hayyaci. Wannan abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Lalle lalle a dawo cikin hayyaci, a fa nutsu, a gane girman amanan da yake kai. In ma baka ga girman amanan ba, to ka ji tsoron hatsarin da zaka iya ballowa in ba a ɗaukan mataki akan irin waɗannan abubuwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mu waɗanda suka rasu, waɗanda ba su da lafiyan kuma Allah ta'ala ya ba su lafiya, Allah ta'ala ya sauƙaƙe musu jinya. Sauran ƴan uwan musulmi da suka rasu baki ɗaya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Marasa lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sanya wa tamu lafiyan albarka. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi a cikin al'amuranmu na rayuwa don mu samu nutsuwan da za mu bauta masa irin bautan da yake so yarda da shi. Allah ya shirya da mu, ya shirya da matasanmu, ya shirya da mu, ya shirya da dattawanmu da malamanmu da mazanmu da matanmu duka. Allah maɗaukakin sarki ya ɗora ma tafarki ingantacciya. Yan uwanmu a ƙasan Falasɗin, Allah ta'ala ka kai musu ɗauki, Allah ka ba su rinjaye, Allah ka ƙasƙanta Isra'ila da ita da masu goya mata baya, Allah ka nuna musu gazawansu. Allah ta'ala ka tabbatarwa bayinka musulmi da ‘yancin wannan ƙasa tasu da kuma wannan masallaci nasu, su bauta maka irin yadda kake so a bauta maka. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.